Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa channel ɗin mai suna Age of Global TV. A yau a wannan bidiyon zan muku bayani ne akan yadda za ka cire background noise na audio. Wato kamar a misali a ce muka je irin ko wajen wa'azi, mun yi recording ɗin wa'azin da aka yi a wajen, amma saboda background noise da yake, wato surutu-surutun da yake jikin audio, zaka ji muryan wa'azin baya fita mai kyau. Amma a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wani application wanda yake cire background noise, wato zai cire muku murya baya bayan, wato zai tace muku muryan ya fito da asalin shi muryan da ya fi louder, sai kuma sai ya yi baya da wanda surutu-surutun da suke bayan audio, wato zai yi filtering ɗin audio, wato ya cire background noise. To a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akai. Yanzu amma za mu yi, zan je Play Store nuna muku wani application da za ku je ku ɗauko shi wanda ake nufi da suna Laziest Audio Editor. Za mu je cikin Play Store yanzu mu ɗauko shi. Kamar yadda kuke gani, za ku iya zuwa ku tafa kamar yadda kuke ni, kamar kuke gani yanzu anan na fara tafa, ya yi appearing a nan wajen, sai ku yi clicking akan search. So kamar da kuke gani, sai ka muku hoton shi kamar haka. Za ku kalle shi da wannan fuska kamar haka. Wannan shine wato Laziest Audio Editor. Sai ku yi downloading ɗin shi, amma ni yanzu na riga na yi downloading ɗin shi, sai dai ne upgrading. To abin da za ku yi yanzu, sai ku dawo cikin application da zan nuna muku yanzu. Abin da za mu yi, mun gama ɗauko application ɗin, sai mu zo mu yi clicking akan shi kamar da kuke gani kamar haka. So za mu jira shi ya buɗe mana fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani, a sama nan wajen akwai wani da aka ce open, sai mu yi clicking akan shi. Kamar yadda kuke gani, za ku iya zuwa cikin folder ku zaɓi duk wani abin da kuke so, abin nan wato audio da kuke so ya muku kenan. Kamar kuke gani yanzu na zo cikin applications, documents ina, wato files ina, zan yi locating ne inda akwai wani recording da na ajiye shi, ina so in cire background noise ɗin. Kuma yadda kuke gani yanzu ga folder a nan wajen, sai yanzu in yi click akan folder, sai in yi click akan wannan kuke gani, wannan shine recording nake son cire background noise. Sai yanzu in yi click akan da aka ce open ɗin nan, bancin ka zaɓa, in ya nuna ma wannan good, wato icon a nan kenan. To sai ka zo ka danna da aka ce wannan open. Kamar da kuke gani, ka ce open ɗin, zai yi wani loading ɗin shi a nan wajen kamar da kuke gani. Zan bar shi ya gama loading. So kamar da kuke gani dai yanzu ina tunanin ya gama loading. Kamar da kuke gani yanzu ya shiga cikin wannan folder, za ku kalla kamar yana nuna cewa akwai recording da yake son editing. Sai mu zo mu yi click akan wannan icon na 3 dot ɗin nan, wato ɗigo guda uku nan. Wancan kun taɓa wannan ɗigo guda uku, zai kawo muku wannan fuskan, wannan page zai buɗe muku kamar haka. Kamar da kuke gani, inda aka ce effect, sai ku yi clicking akan shi. To kamar yadda kuke gani, za ku iya zuwa ku canja irin speed ko ku canja irin muryar mutum. Amma mu abin da za mu yi a wannan bidiyon, za mu cire background noise ne. So ba za mu taɓa komai a cikin nan wajen ba. Za mu zo mu taɓa inda aka ce wannan abu da aka ce noise reduction ɗin nan, nan wajen, wato shine za mu cire noise kenan. Sai mu yi clicking akai. Amma kuma ba noise kai so ka cire ba, kana so ka tace muryan wata wani ɓangare ne, za ka iya zuwa ka yi sauran daga cikin su, irin su beat da sauransu. So abin da za mu yi a wannan bidiyon, za mu cire background noise ne. To kamar yadda kuke gani yanzu, akwai wannan icon da yake kawo wannan abun da yake kawo kamar rage volume, ƙara volume ɗin nan. A haka za mu yi mu rage background noise ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu gwada ragewa.
Bari mu gwada mu ji ƙaran ko yana yi, ko bari mu gwada mu ji ko ƙaran yana yi ko ba wani ƙara kusa da shi. Bari mu gwada mu ji ko ƙaran yana yi.
So haka za mu yi ta har sai mun tabbatar da cewa wato mun cire background noise ɗin.
Bari mu gwada mu ji ko yana yi, yana yi. Bari mu gwada mu ji ƙaran ko yana yi, ko bari mu gwada mu ji ko ƙaran yana yi ko ba wani ƙara kusa da shi. Saboda mu cire background noise, bari mu gwada mu ji. Bari mu gwada mu ji ko ƙaran yana yi.
Lokacin da na ɗauke shi akwai sauti.
Bari mu gwada mu ji ko ƙaran yana yi.
Ina tunanin background noise ɗin ya fita. Bancin ka gama cire background noise ɗin, ka gama saisaita har ka tabbatar da cewa muryan ya fita yadda kake so, ba wani murya da yake sa abin nan recording ɗin ya zama yana wani scratch ko kuma muryan baya fita mai kyau. Bancin ka gama saitawa, sai ka zo ka taɓa inda aka ce wannan apply ɗin nan. So kamar yadda kake gani, bayan ka ce apply, zai fara ma saving. Za mu bar shi yanzu ya gama wannan loading ɗin shi nan. Wato in ya gama loading haka, na tabbatar da cewa kenan ya mana saving ɗin recording ɗin wato a cikin folder. So kamar yadda kuke gani yanzu, recording ɗin ya gama. Bancin ya gama, sai mu zo mu taɓa inda aka ce wannan save ɗin nan kamar yadda kuke gani a nan. Sai mu yi clicking akan shi. Sai ku zo nan wajen, sai za ku iya canza sunan recording ɗin.
Bancin kun gama canza sunan kuma, za ku iya barin shi haka. Bancin kun gama, za ku zo ku taɓa akan inda aka ce wannan save ɗin nan, sai ku danna save kamar haka. Kuma yadda kuke gani, za ku bar shi ya ƙara yin ɗan wani loading. To sai mu gama jiran shi ya gama loading nan. Amma bari mu ɗan yi skipping bidiyon don kada bidiyon namu ya tsayi sosai, saboda mu bashi lokaci ya loading. So jama'a, kamar da kuke gani yanzu, kamar nake tunanin saving namu na recording ɗin ya zo ƙarshe. Yanzu ina tunanin zai cika in Allah ya yarda. So kamar yadda kuke gani dai yanzu jama'a, saving ɗinmu ya riga da yayi. Yanzu abin da za mu yi, za mu iya zuwa cikin folder mu, wato kan storage namu, za mu je mu locating inda aka rubuta sunan folder mai wani sunan wannan application ɗin da aka ce Linux Audio Editor nan. Da folder da muka kalla mai wannan sunan, sai mu yi clicking a cikin mu buɗe. A nan za mu samu recording ɗinmu da muka cire background noise ɗin. So jama'a, idan har bidiyon nan ya burge ka, dan Allah ka taimaka ka danna mana alamar like, kuma ka yi subscribe na wannan channel ɗin, ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. To jama'a, an kawo ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin bidiyon mu na gaba. Mun gode.